Jan kyalle. Kowaɗanne group suna da kyallensu da zai bambanta su.
Ga Ka'aba.
To mu ga kuma Ka'aba tana da kyallenta wanda zai tara jama'a. To saboda haka mu wannan kyallen ya shafe mu ne. Idan sun ce a'a, ai kun ce Shehu Tijjani da Annabi da sahabbai za su zo su zauna akan kyallen ne. Ka ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wannan kyallen, da ya ce idan mu za mu shimfiɗa masa, wallahi sai mu shimfiɗa masa, balle wannan kyalle. Kuma ai sallah ta fi wazifa. Allah ya ce duk inda za ka yi sallah Allah yana ganin ka, Annabi yana ganin ka, mu'mini suna ganin ka. Mu shimfiɗa wa Annabi kyallen ba lokacin sallah. Ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kai aikin Allah, duk inda kake Allah yana ganin ka, Annabi kuma yana ganin ka, Annabi yana ganin ka, in ji Allah fa. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kuma mu'minin yan uwanka suna ganin ka, masu wucewa suna ganin ka, sun maka shaida. Saboda haka wannan kyallen namu ne, ya shafi mu ne. Wanda ba ɗariƙa mu ce ya suka ba, mu ce kuma ya yarda ba.
Na'am.
Akramakallah, akwai kamar abin da danganci addu'a bayan gama sallah. Addu'a bayan sallah. Fadalanta. Don wasu sukan yi inkari su ce bai cancanta a yi addu'a.
Kar a yi inkari. Addu'an bayan sallah ba a ce dole a yi ba. Dalili, Annabi baya son a matsa mutane, ko doguwar doguwar sallah Annabi ya hana in za ka yi da jama'a. A cikin jama'a akwai mai buƙata, akwai marar lafiya, akwai wanda yana jin zawayi a cikinsa, akwai wanda yana jin fitsari a cikinsa. To in kai sallah daidai yadda take ya fi. To an yi assalamu alaikum, an sallami kowa, ka tsaya ka ci mutane ku zo, ku zo mu yi addu'a. To mai fitsari, mai zawayi, ya za ka yi da shi? Ba a hana, amma kuma ba a hana ba. Wurin karɓan addu'a ba kamar wurin da aka yi sallah.
Musulmi zai iya jan carbi wurin lazumi ko zikiri da hannu hagu, ba komai? Kamar mutum ya riƙe carbi da hannu hagu, alhali zai riƙa da dama, kuma cikin taron da'ira na
To ya riƙe da hannun dama kai so ko da hannun hagu?
Da wani, kamar ya cancanta riƙewa.
Yana da larura In hannun daman yana da larura sai ya yi da hannun hagu.
zai bai da laruran komai.
Akan riƙe Qur'ani ma da hannu biyu biyu, da daman da hagu, balle carbi.
Na'am. Shehi, duk wanda ya san ku a cikin waɗannan ƙasashe namu ya san ku musamman a fagen gwagwarmayar da za aka cewa kuka ta yi an shekarun baya bayan nan, musamman tsakaninku da 'yan Izala. Da dama daga cikin masu kallo da saurare za su so ainihi menene tushen wannan saɓani da ke akwai tsakanin 'yan ɗariƙa musamman da 'yan Izala.
Wato da 'yan Izala da har yanzu ba su wuce shekara 30 da wani abu ba.
musamman
Mu kuma ɗariƙar mu ta Tijjaniya ma ta yi kusan shekara metan, Ƙadiriya kuma ta fi shekara 1000 ana yi. To saboda haka ashe ita Izalar ita ce baƙuwa ta shigo mana. To ita za a tambaya me muka yi mata ta guje mu, ba ta bin mu sallah, ba ta cin yankan mu, alhali ita ta shigo mana. Ita Izala za a tambaya.
Na'am.
Ta zo ta same mu ne fa, ita baƙuwa ce.
Na'am.
Ta ce sallar mu ba kyau, kar a bi mu sallah, musulunci mu ba kyau, kar a ci yankan mu. Su za a tambaya a ce me laifin mu? Ai mu ai in an tambaye mu akan asali muke.
Na'am.
A sanar duk duniya muke. Da Tijjaniya kafirci ne, Ƙadiriya kafirci ne, Makka ba za su bari 'yan Tijjani su je haji ba. Kafiri ba zuwa Makka. An sani Shehu Ibrahim su ne manyan 'yan Tijjaniya, su ne kuma manyan da suka assasa Rabida. Har ma wata rana Faisal, lokacin bai zama sarki ba, ya gaya wa Shehu Ibrahim, ya ce ina so ya aiki mutum ka gaya masa ya mini addu'a, ina da buƙata. Mu Shehu ya gaya masa, ce ka je ka gaya masa na ji wannan ƙasan ba sa son ɗan ɗariƙan Tijjani fa, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Ya je ya gaya masa, falyakun ma sha'a, ya zama abin da duk ya ga dama, ni addu'a na ce ya mini. Falyakun ma sha'a, ya zama duk abin da ya zama, ba ruwana, ni abin da nace ya yi min addu'a. Shehu ya ce to zan je Madina zan maka addu'a sai na dawo. Ya je addu'a ya dawo, ya ba Shehu wajen dubu ko nawa ne na kuɗin Saudi. Har ma ambasadon Makka, ambasadon Senegal ya ce Shehu da ka bar wannan kuɗi, wato na mai da su kamfani har jikokinka sai ya ce amma kuɗin suna zuwa daga Allah ne su tafi wajen Allah.
Daga cikin mabiya ɗariƙa za ku ga wani abin da ake samu tsakanin kuma musulmi a yau shine za ka ga wani bi waɗansu 'yan Tijjaniya musamman suna ƙaurace ma bin 'yan Izala sallah da masallatansu, kuma ana samun akasin haka ɗin. Su ma waɗansu 'yan Izala za ka ga kusan suna ƙaurace ma 'yan Tijjaniya. Me ne hukuncin musulunci game da batun?
Ai ba wai Ɗan Tijjaniya ba, dukkan ma musulmi in ya bi ɗan Izala sallah bai san addininsa ba. Annabi ya ce man qala li ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya faɗa musu ɗan uwansa kafiri, to take ɗayan su mutum biyu nan, ɗayan su yanzu nan ya zama kafiri.
Don ba za ka ce wa mutum kafiri ba sai ka rena la ilaha illallah da ya yi ta yi tun da ya soma, sai ka rena sallah biyar ɗin da ya yi ta yi tun da ya soma, sai ka rena ciyarwa ko zakka, sai ka rena azumin Ramadanan da ya yi, sai ka rena hajjin da in ya taɓa zuwa ko da niyya, sai ka rena duk karatun Qur'ani da ya yi. To wanda ya rena waɗannan ce ba su da amfani, mutumin nan kafiri ne. Shi wannan mutum anya zai zama musulmi? Shi me zai mai da shi musulmi? Wai in zai zama musulmi, menene zai mai da shi musulunci? In la ilaha illallah ne ya riga ce ba ta da amfani, ga wani ya ce ba ta da amfani. In sallah biyar ce ya ce da bakin ya ce ba ta da amfani. In azumi ne wannan ya ce ba ta da amfani, ba shi da amfani, har karatun Qur'ani, har haji. Saboda haka duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, take ɗayan su in take ɗayan su ya zama kafiri. To zai bi wani sallah? In shi mutumin ne kafiri, ya za ka bi sallah? In kai ne kafirin, ya za ka kai sallah har ka bi wani? Saboda haka babu bin sallah tsakanin musulmi da ɗan izala.
Sukan ce aksari aurarrakin da aka ɗaura Salatul Fatih auren bai yi ba, har yanzu ba mu ga sun canja kuma sake ɗaura auren ba, kuma wasu sun mace sun tafi lahira haka.
Salatul Fatihi kam, ai duk musulmi ba zai ƙi Salatul Fatihi ba. Akwai da la'ilun Shehu Dan Fodiyo ya rubuta Salatul Fati a shafi na 5, sadira ta biyu ta ƙasa. Ya rubuta Salatul Fati a wannan littafin, shafi na 16, sidira huɗu ta sama, Salatul Fati. Da Salatul Fati ba kyau, Shehu Dan Fodiyo ba zai sa cikin dala'ilunsa ba. Haka kuma wani ba abzini ana cewa Cisun Mas, ya kai masa tambayoyi masu yawa. A cikin amsa tambayoyin har aka so kan Salatul Fati, ya faɗi, Shehu Dan Fodiyo ya faɗi falalan Salatul Fati, kuma aka rubuta a cikin Cisun Mas ɗin. Sannan kuma yana da munajati nasa, wato addu'o'i. Ƙarshen ta ya ce in ka gama ka karanta Salatul Fati. Shi Dan Fodiyo, muna da littattafan duk suna hannunmu.
Dangance da huɗuban da ake a yau, a yi na farko a zauna, a tashi, a kammala, a kawo, a yi addu'a, a yi sallah. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ake yi ko akwai?
Huɗu ba yadda take a yanzu nan haka yadda take a zamanin manzo Allah kenan.
Wasu sukan ce
A yi a zauna, a tashi, a sake.
Wasu sukan ce sai an yi sallar Juma'a daga baya ake yin huɗu ba da mutane ne ba a samu saboda cinikayya, wai sai su tashi su tafi saboda.
Na? Ba a faɗi haka, malamai ba su faɗi haka ba.
Masha Allah.
Wanda suka faɗin ba malamai ba.
To saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan ɗin nan haka ake ta farko.
Saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata 1000, su ne Banu Umayyata. Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Hudu ban kenan. To har shekara ta wajen kusan 100 ba 'yan watanni, sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin.
A'udhu billah.
Da ya hau ya hudubar ya gama, sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi, yau kai mana wata sallah ta bid'a, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu, wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau,
Su ne.
Subhanallah.
domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su. To ana nan sai ya ce to ni dai a gani na waɗannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba, balle mu jika takubban mu a cikin jininsu. Saboda haka tun da haka ne, me zai sa mu jika harussan mu a cikin jininsu bayan zamanin su daban, zamanin mu daban? To wannan ya kamata aka yi aka bashi su mu ya mutu. Har ma ya taɓa shirya wani abu, shi Umar ibn Abdulaziz din, ya kira wani Bayahudi, shi za mu shirya wani abu, ka je ka sami ni cikin fada na, ka ce kai kafiri ne Bayahudi, amma kana son auren maka da yata. Idan na ce kana kafiri kana Bayahudi in baka yata, ina sarkin musulmi, ka ce ai wanda ya fi ni ya ɗauki yarsa ya ba wanda ya fi ka muni, balle ni. Sai Bayahudi ya zo ta mishi fadarsa, ya ce ranka ya amirul mu'minina, abin da yake tafi da ni ina son ka auren min da yata, amma fa ya ce shi fa kafiri ne Bayahudi. A'a, ku ji labari yanzu, wai yana kafiri yana Bayahudi, wai ni ne ina sarkin musulmi in ba yata. A kai a hankali, wanda ya fi ka daraja ya ɗauki yarsa ya ba wa wanda ya fi ni muni yarsa. Wane ne? Ce in kun yi sallah sai kun zagi Sayyidina Ali, sallar ku ta yi kyau. To annabi ya fi ka daraja, Sayyidina Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin Yahudawa a ƙarshen sallah, amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai ka bani yakka.
Tunda ba kai darajar annabi ba, ni ko muni na bai kai na Aliyu ba. In ba kwa zagin Yahudawa bayan sallah.
No.
Irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan.
Tambaya ta gaba shi game da batun zamantakewa tsakanin musulmi da sauran waɗanda ba musulmi ba, musamman a cikin ƙasashenmu za a iya zancen zamantakewa tsakanin musulmi da kirista game da batun samar da zaman lafiya a tsakaninsu, mai musulunci ya tanada?
Ai musulunci kan ya ce wa qulu nasi husnan, duk mutane ma, ba wai makwabtanka ba, duk mutane ma ka gaya musu kyakkyawan magana, balle mu'amala. Saboda haka mu kiristoci mu a wurin mu musulmi, kiristoci sun mana abin da ba za mu mance da shi ba. Lokacin da ake matsawa sahabban annabi, kafirai suna matsa musu a Makka, kasa jin daɗi, annabi ya ware sahabbansa ya tura su wajen kiristoci a Habasha, suka samu zaman lafiya. Ku koma wajen shi sarkin Habasha Najashi, ba zai bari a zalunce ku a ƙasar, za ku yi addinin ku yadda kuka dama. Wasu suka koma shekara 8 ba wani abu da aka yi musu na muni sai na kirki, har lokacin da annabi ya koma Madina. Kaga ba za mu ce wannan alheri ba. Kuma Allah ya ce in kana son ka san mugu maƙiyi na musulmi ba kaman ba Yahude ko arne mai tsafi. In kana so ka samu wanda ba musulmi masoyin kusa da masoyin musulmi sai Kirista. La tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. In kana neman wanda ba musulmi kusa da masoyin musulmi shine Kirista, amma maki mai mugun kiyayya musulmi shine ba Yahude da arne. Saboda haka tsakaninmu da musulmi da kiristoci ba faɗa tsakaninmu. Su addinin su addinin tausayi ne, addinin mu addinin zaman lafiya ne. Me ya kawo faɗa tsakanin mu addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi? In kaga suna faɗa to ba sun bar addinin, sun bar koyarwa addinin, sun yi son zuciya.
Ya akramakallah, abinda ya danganci